Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada da ya manta, a karatu na baya mun tsaya inda Jabba ne yake ƙoƙarin shawo kan shugabansa domin dai ta yadda a fita wannan yaƙi ko ba a dawo ba. Duma ta buɗe baki amma ta rasa me za ta ce. Ta kalli Nusi sannan ta juya ta kalli Jabban da ke kan gwiwa. Bayan ɗan lokaci ta ja numfashi. Akwai sama da matan Kilzanki 200,000 a ƙasar nan. Idan muka yi wannan aiki, rayuwarsu tana hannunmu, mu ne za mu ɗauki alhakin duk abin da zai faru da su. Ko da kuwa sun mutu, ko da kuwa mun mutu, alhakin sai ya bi mu. Kun amince? Jabban ya dunƙule hannu ya ɗora a ƙirji. Na amince. Duma ta kalli Nusi, Nusi ta girgiza kai. Ko na amince ko ban amince ba, na san babu abin da zai same su. Na farko dai Bihanzin ba zai dawo ba. Na biyu kuma ba da su za mu fita yaƙi ba. A iyakacin zatona sojoji kaɗai za ki fita da su, ko ba haka ba? Jabban ya miƙe tsaye ya fuskanci Nusi, shi ne ya fi cancanta ya amsa tambayar. Kaso 90 cikin 100 na 'yan Kilzanki da ke ƙasar nan sojoji ne. Da su za mu fita, da su za mu karya Bihanzin. Waye ya fi kamata ya zama soja sama da wanda aka zalunta, sama da wanda yake da fansar da zai ɗauka? Nan muka tsaya a wancan karatun, yanzu za mu ɗora. Kaso 90, duk mutum 10 mutum 9 sojoji ne kenan. Nusi ta jinjina abin a ranta. Wato duk matan da ta gani a shigowar ta garin sojoji ne kenan. Wataƙila Jabban ya ga abin da take tunani, saboda haka ya yi dariya ya ce, sojojinmu suna da imani. Sun yarda lokaci zai zo, sun kuma ɓoye tsanarsu a tsakiyar zuciyoyinsu. Babu wanda zai san da ita sai idan an yadda ya sani. Ya yi shiru yana kallon sama, idanunsa sun kaɗa sun yi jajawur. Ya kalli Nusi suka haɗa ido. A take ta ji tsigar jikinta ta tashi. Ba ta taɓa ganin ƙololuwar tsana irin wannan ba. A asali ma abin da take gani ya fi gaban tsana. Wani abu ne wanda yake tasowa daga tsakiyar ruhi, wani abu mai kama da imani. Kai ka ce wannan tsana tana da ruhi nata na kanta, kuma tana jin mai ake cewa. Mun ajiye ƙishi a inda babu abin da zai yi sai hayayyafa da ƙaruwa. Ruwan bango kaf ba zai ƙosar da mu ba. Wannan shi ne imaninmu, in ji Jabban. Nusi ta ɗan ja da baya. Tabbas an zalunci ƙabilar Kilzanki, kuma tabbas sun cancanci su ɗauki fansa. To amma tun da ita bata rayu a ƙasar Shadenaza ba, ta ga abubuwan da suka faru da ma wanda suke kan faruwa, dole ba za ta san haƙiƙanin abin da suke ji a ransu ba. Imanin fansa ta ɗanɗana kalma a zuciyarta. Tabbas Bihanzin azzalumi ne, kuma ya kamata ƙarshensa kada ya yi kyau. Za ta tabbatar da haka. Jabban, a busa ƙaho. Dukkan wani ɗa da aka haifa ya taso a ƙasar nan yau zai san fansarmu. Fuskar Duma ta canza. Jabban ya gyaɗa kai sannan ya juya ya fice. Ku biyo ni. Duma ta nufi hanyar fita. Nusi da Iliyasis suka bi bayanta. Har sun fara tafiya suka ji muryar Inara a kunnensu. Wai tafiya za ku yi ku bar ni? A cikin murya akwai ɗaci kamar wanda iyayensa suka manta da shi. Hankalin Nusi ya riga ya yi gaba, da sauri ta dawo tana yin murmushi. Ka yi haƙuri da rashin yi maka bayanin da muka yi, sannan ka yi haƙuri da barinka da za mu yi a nan. Ta ƙara yin murmushi, amma a wannan lokaci na ba da haƙuri ne. Tabbas bai kamata su yi wa Inara haka ba. A matsayinsa na ɗalibin Armada na farko, kuma wanda suka shiga kurkukun lokaci tare, ya kamata a ce sun yi masa bayani sosai kuma cikakke. Sannan kuma su ba shi gurin kwana mai kyau da kuma abinci duk da halin da ake ciki. Wani abu ya faru da nostalgia. Tururuwan da suka kama ka ba na gaskiya ba ne. Eh? Nada ya zare ido cikin rashin fahimta.
Me take nufi? Na gaskiya ne, amma in ji Nusi ta rasa ta yadda za ta yi masa bayani sosai yadda zai fahimce ta, musamman tunda ba ta ji daga bakin Nostalgia ba abubuwan da suka faru. Mama Fatima ita ce ta ba su labari, to amma tabbas sun gasgata batun. Ka gane, tururuwan suna saka mutum tunani na daban a cikin ransa. Ta haka za su iya sawa ka cuci abokinka. Da haka suka sa Nostalgia ta kusa kashe abokinmu Sarki Alu. Shin haka za ka so ta faru da kai? Inara ya girgiza kai a hankali. Har yanzu dai bai fahimci me ake nufi ba, amma ya fara fuskanta inda Nusi ta dosa. Daga nan Nusi ta kwashe labarin dukkan abin da ya faru ta bayyana masa. Sai kawai saurayin ya fashe da kuka. Duk abin da ya faru da ni a banza kenan. Bai ma faru ba. Duk horon da na karɓa tsawon wannan lokaci da farautar da muka fita a banza. Nusi ta sunkuyi da kai. Akwai yiwuwar hakan, to amma ba ta da niyyar gaya masa. Kai dai yanzu ka kwantar da hankalinka, ka zauna ka jira mu. Zaran muka kashe Zulaik za mu sake ka. A wajen Nusi, a daidai wajen Nusi ta saka aka kawo masa sabuwar shimfiɗa da abinci kala-kala da kayan itace. Sannan aka sake sabon mukulli da kuma fitilu a cikin ɗaki. Saboda albarkacinsa, ita ma ɗaya matar mai suna Nina ta samu dama aka ciyar da ita aka tufatar da ita. Sai a lokacin ɗacin da ke murya Inara ya tafi. Suka yi sallama ya kuma yi musu fatan alheri. Duk da har yanzu yana jin ciwon rashin taka rawa a yaƙin da zai zo da ba zai yi ba. Amma ya fahimci dalilinsu kuma ya amince. Suna kan hanyar fita, Iliyasis ya juya ya kaɗa takobinsa yana nuna Inara ita. Ni Iliyasis, na yi alƙawarin zan yi naka aikin sannan kuma na yi nawa da na cokali. Inara ya turo baki, dukansu suka yi dariya sannan suka fice. Duma tana tsaye a waje tana jiran su. Daga nan ta ja su cikin tantinta suka wuce ta falon suka shiga cikin ɗaki. Duma ta tsayar da su a bakin ƙofa ta nufi gabas ta yi taku 5. Sannan ta rufe idonta na dama ta juya kudu ta yi taku 4. Tana buɗe idon daidai gabanta ya yi haske. A cikin hasken ƙofa ta bayyana a wajen. Duma ta juyo ta yi musu inkiya kafin ta taka cikin ƙofar ta ɓace. Nusi da Iliyasu suka bi bayanta. Wata iska mai ɗan ƙarfi ta ja su ciki suka ɓace. A lokaci na gaba da suka buɗe ido, suna cikin wani ƙatoton ɗaki mai faɗin gaske. Akwai wasu duwatsu masu haske da ke saƙale a sama kan iska suna ba wa wajen haske. Sai kuma dogayen kantoci na farin katako wanda ke ɗauke da makamai. Kowace kanta tana da tsayin da ta kewaye ɗakin baki ɗaya. Akwai kanta ɗaya bisa ɗaya, sannan kuma kowacce an raba ta zuwa gida-gida domin ajiye makaman a bisa tsari. Wannan ita ce taskarmu, Duma ta nuna wasu kantocin. Akwai benaye uku a samanmu, dukansu suna cike da makami. Mun yi shekaru 400 muna ajiya domin maganin wannan rana. Iliyasu ya miƙa hannu ya ɗauki wata takobi da ke haske masa ido. Ya juya ta sau uku, sannan ya kai sara kan iska. Kugin iska ya tashi sama. Haha, sauran ƙirs na ce miki a shirye muke da makamanmu kuma ba ma buƙata. Da na yi asarar takobi. Yana magana yana ci gaba da juya takobin. A wataƙila ba ku fuskance ni ba fa, ba kawo ku na yi ku zaɓa ba. Na kawo ku ne domin ku taya ni aiki. Ina so mu tattare dukkan wannan makamai mu fita da su waje inda mutanenmu za su yi amfani da su. Muna buƙatar mu yi sauri, saboda haka na kawo ku ku taya ni. Iliyasu ya kalli Nusi suka haɗe gira.
Wannan 'yar sarauniyar ku ce, ya nuna Nusi. Me yasa za ku saka ta aiki? Ba za ki kira wasu ku yi tare ba? Duma ta yi dariya. Yaƙi za mu fita. Ba mu san waye zai dawo ba. Ina buƙatar duk wani mukulli da yake hannuna na ba Fulani. Duk kuma wata ajiya da taska da na ƙulle na buɗe mata. Saboda idan bana nan ta kula da mutanenmu. Nusi ta san akwai wani dalilin banda wannan. Matar tana tsoron kada ta juya baya Nusi ta gudu, shi ya sa ta taho da su. Ta matsa kusa ta fara ɗiban makaman tana zubawa a cikin jakar tsafinta. Idan aikin za su yi, gwanda ta yi da sauri, tana buƙatar ta ga mahaifiyarta. Ilyasis shi ma ya shigo gaba ya fara ɗiba. Sai da suka kwashi awanni 2 da kusan rabi kafin su gama da hawa na farko kaɗai, sannan kuma suka danna zuwa hawa na gaba. Ba jimawa jakar tsafinsu ta cika taf, dole Duma ta ba su wasu jakunkuna suka kuma ci gaba da aiki. To bari mu bar ɓangaren Nusi a nan mu leƙa cikin fadar Bihanzin, ɓangaren Zulaikal Ken. A can fadar Bihanzin wani abun mamaki ne yake faruwa. Daga ɓangaren inda turakar sarkin take a cikin gidan Zulaik, wani ɗaki ne ya fara haske. Ba jimawa wata ƙara mai ƙarfi kamar an tashi nakiya ta sauka a ɗakin. Sai da ɗakin ya yi girgiza, sannan bayan lokaci kuma ya dawo daidai. Hasken ya ɗauke, ƙura ta lafa. A cikin ɗakin, a kan ƙatoton gadon da ke tsakiyar ɗakin, wata mace ce ta bayyana. Wannan mace ba wata ba ce illa Zulaikal Ken. Cikin sauri budurwar ta zaro hatimi daga cikin jakarta ta jefar. Kafin hatimin ya je ƙasa ya kama da wuta ya yi bindiga. Akwai wasu takardu a wajen, dukkansu suka ƙone. Wani teburin farin ƙarfe da ke ajiye a gefe ya yi jajawur kamar an kunna masa wuta. Budurwar ta miƙe ba tare da ta damu da duk wannan abubuwa da suka faru ba, ta kuma fara kai komo a cikin ɗakin. Faɗin ɗakin ya kai zira'i maitan, to amma cikin ‘'yan daƙiƙu take zagaye shi, ko kaɗan babu alamun nutsuwa tattare da ita. Ikenga ta ciji haƙora, ta yi kwaɓa ba kaɗan ba, duk da cewa za ta iya yin ƙarya ta ce ba laifinta ba ne, to amma a zahiri sai Bihanzin ya gano ta. Ko babu komai babu abin da yake gujewa ga barin idanun sarkin, wanda tuni ya hau matakin gaskiya. Duk ma ajiye abin da Bihanzin zai ce mata, ita kanta ta san cewa ba ta kyauta ba. Shugaban nata ya daɗe yana neman Ahmad Wilberforce. Ta san komai akan yaƙin ruhi, domin kuwa da ita aka shirya. Saboda haka ne ya sa sarkin sarki ba ta tura kowa ba sai ita. To amma maimakon ta tsaya ta yi abin da ya kamata, sai ta biye wa son zuciyarta har Nostalgia ta samu ta gudu da Ahmad. Yanzu ga shi duk su biyun sun faɗa hannun Ikenga, ba ta san me za ta yi ba. Har yanzu tana tuno fuskar Nostalgia a lokacin da take gudun neman tsira a cikin daji. Ita kuma tana bayanta tana nishaɗi. Babu abin da yake yi mata daɗi a duniya irin ta ga mutum a cikin wahala yana neman tsira, ko kuma ta ga mutum yana tafiya zai faɗa rami ba tare da ya sani ba. Duk lokacin da ta ga hakan tana jin nishaɗi a ranta. Kuma tabbas ta ji nishaɗi a sanda take bin Nostalgia. Tana jin hakinta da yadda numfashinta yake yin sama cikin tsoro. Ta ji daɗi ta kuma ji annushuwa. To amma a yanzu daɗin ya ƙare kuma ta faɗa cikin damuwa. Ta daki teburin da ke gabanta da ƙafa. Da a ce ta yi abin da ya kamata, ta kama Nostalgia da wuri, Da ba za a kai wajen ramukan ba. Da ba za su taɓa gamuwa ma da Ikenga ba. Yanzu ga shi Ikenga zai zuƙe ruhin Ahmad. Wataƙila ya yi amfani da hakan ya ba wa shugabanta matsala. Duk da ta san cewa shugaban nata shi ne da nasara, amma tana jin fargaba. Yanzu mai za ta yi ta goge laifinta? Ta ci gaba da kai komo. Ɗakin yana da rufi mara zurfi, amma ta cikin rufin ana hango sararin sama. Bayan ɗan lokaci sai budurwar ta nemi guri a ƙasa ta kwanta tana kallon sama. Ba don Allah ya taimake ta tana da return scroll ba, da bata san yadda abin ma zai kaya ba. Tabbas ta san babu yadda za a yi ta iya cin nasara a kan Ikenga da tawagarsa ita kaɗai. Saboda haka ko kaɗan ba ta jin damuwa a ranta saboda ta gudu. Guduwar ita ce ta kamata. Damuwar ta samo asali ne daga ƙyale Nostalgia da ta yi ta gudu, ta kuma faɗa hannun Ikenga. Bayan dogon lokaci ta miƙe tsaye, zama ba nata ba ne. Za ta koma filin yaƙin ta kuma sanarwa da sarkin sarki abin da ya faru. Kafin ma Ikenga ya samu ya ƙaraso. ‘Yar uwar tata za ta yi ƙoƙarin rufa mata asiri. Wataƙila ma su haɗa baki su ɓoye wa Bihanzin haƙiƙanin abin da ya faru. Ta yi imani sarkin sarki ba za ta guje ta ba komai girman kaba'irar da ta aikata. Ta miƙe da sauri ta nufi ƙofa. Tana fitowa ta nufi ƙofar Echigan da ke cikin fadar. Fadawa da barada a hanya suna ta zubewa a ƙasa suna kwasar gaisuwa. Amma Zulaik ba ta kula da su ba. Hankalinta yana can kan Bihanzin, tana lissafa abin da za ta faɗa masa. Ita dai ba abin ta ce Nostalgia fin ƙarfinta ta yi ba. Kowa ya san hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Kuma idan ma an yarda da maganarta, darajarta ce za ta faɗo ƙasa wanwar. Ita ce fa lamba ta uku a gaba ɗayan ƙasar Shedeniza. Da ka ɗauke Bihanzin da sarkin sarki, dole za ka ce Zulaikal Khan shugaban matafiyan alwashi. Har wani a ce an kai ta ƙasa. Tana cikin tafiya ta ji ta daki wani abu. Ta dawo da baya kamar an yi jifa da ita. Shi kuma abin da ta daka ya zube a ƙasa a gabanta. Hankali ta watsake ta kuma lura cewa abin da ta daka ba komai ba ne illa mace mai kama da ita sak. Matar ta fito ne daga cikin ƙofar Echigan tana gudu ta cikin sauri. Ba tare da duk su biyun sun kula ba suka bangaji juna. "Wanto?" In ji Zulaik tana yamutse fuska. Ta karanta tunanin matar kuma ta gane wace ce. To amma hakan shine abin da ya ɗaure mata kai. Wanto tana can wajen ƙasar an saka ta gadi tare da ƙaramar runduna ta mutum 100. Aikinsu shine su kawo rahoto idan wani yana ƙoƙarin shigowa Shedeniza. Saboda yanayin yadda suka san wajen, suna iya laɓewa su hangi wanda yake tahowa daga nisan tafiyar kusan wata guda. Kuma wanda suke kallo ba zai taɓa ganinsu ba. Ta haka suka samu labarin zuwan Alu da Ahmad. Saboda haka ganin Wanta a wannan waje ba alheri ba ne. Shin ana nufin wasu sun ƙara kawo hari kenan bayan su Alu? A lokacin sai Zulai ta tuna da Ikenga. A nan ta saki gauron numfashi. Ta san maganar Ikenga ce ta kawo Wanto, ba wani sabon abu ba. "Ya aka yi? Me ya faru kike gudu haka?" Ta tambaye ta. Budurwar mai suna Wanto ba ta daina haki ba. An kawo mana hari." Ba ta ji me ta ce ba sosai. "Ki nutsu ki yi magana mana. Kin ga Iken?" Ta cije harshe domin kuwa sauran ƙiris ta kira sunan Ikenga. "Kin ga wani abu ne? Su waye, suwa kika gani?"
Ranki ya daɗe, ki haƙuri na bangaje ki. Zulaik ta daka mata tsawa. Waye ya damu? Ki gaya min me ya faru? To anan za mu dasa aya wannan karatu na littafin Magajin Wilbafos, littafi na 7, sai a biyo ma karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.